To kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Baba da kanin labarai.
To Aisha, rahotanni da ke fitowa yau Asabar na cewa manyan motocin dakon kaya na masu aikin jin kai 70 sun shiga kudancin Gaza ta kan iyakar Rafa ta ƙasar Misira. Wani kwamandan rundunar juyin juya hali ta ƙasar Iran ya ce tana yiwuwar a rufe tekun Mediterranean idan Amurka da ƙawayenta suka ci gaba da aikata muggan laifuka a Gaza. Kanin shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya jinjina wa matukan jiragen saman yaƙin ƙasarsa da suka harbo jiragen yaƙin Rasha guda uku a jiya Juma'a a yankin Kherson na Ukraine din.
To kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu kuma za a ji matakan da 'yan majalisar tarayyar Najeriya suke ƙoƙarin ɗauka don inganta darajar naira da kuma ra'ayoyin masana a game da wannan mataki.
Wannan tsari da 'yan majalisa suke maganan shi tsari ne da ya daɗe a cikin tattalin arzikin duniya saboda bunƙasan tattalin arzikin ƙasar China na ƙoƙarin ta mai da kuɗinta ya zama abin da ake cimma turanci international reserve currency.
Za kuma a ji yadda 'yan kasuwa suke kokawa a domin rashin kasuwa a Ghana yayin da ake shirye-shiryen bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara cikin 'yan kwanaki. Ko ina dalili?
Sefa nan kuma ya kara, kuɗin mu ya faɗi. Kaga last akan ga 1 million sefa muna sake 9000, da yanzu da akan ga ya ke kamar 11,000.
Bayan nan kuma Baba Yakubu Makeri zai shigo da shirinsa na A Dawo Lafiya, kuma ci gaba da yin bita akan wato maudu'an da shirin ya yi nazari a kansu cikin wannan shekara. Sai wasu daga cikin ra'ayoyin da kukan aiko mana ta imel. Amma dai yanzu sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashin farko na labaran duniya. Rahotanni da ke fitowa yau Asabar na cewa manyan motocin dakon kaya na masu aikin jin kai 70 sun shiga kudancin Gaza ta kan iyakar Rafa ta Misira. Gaza na tsananin buƙatar taimakon jin kai. Isra'ila ta faɗa wa mazauna Gaza da su tashi daga wurin su koma kudancin Gazar, amma lokacin da suka isa wurin ba isasshen gidaje da za su ɗauki ɗimbin mutane da suke kwarara. A halin da ake ciki, bayan tattaunawa mai ƙarfi akan tsagaita wuta domin shiga da taimakon jin kai a zirin Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita, Amurka ta janye kanta daga ƙudirin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya akan kafa wani kwamiti mai mambobi 15. A yau kwamitin sulhun ya yi wata kiran gaggawa ta ba da damar shiga da kayayyakin jin kai cikin lumana ba tare da wata matsala ba, kana a faɗaɗa raba kayan taimakon, a kuma nemo hanyar kawo ƙarshen wannan zub da jini ta dindindin, in ji jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield, tana mai cewa wannan ne karin farko da kwamitin ya yi irin wannan lafazi. Ta ce wajibi ne a sako mutane da aka yi garkuwa da su, dole ne kuma Isra'ila da Hamas ɗin su mutunta dokokin ƙasa da ƙasa akan aikin jin kai. Ta ƙara da cewa Amurka ta yi matuƙar baƙin ciki da ƙudirin da bai yi Allah wadai da harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba da ya kashe mutane 12,000 a Isra'ila. A hali da ake ce kuma, ma'aikatar labaran ƙasar Iran ta ce wani kwamandan rundunar juyin juya hali ta ƙasar Iran ya ce tana yiwuwar a rufe tekun Mediterranean idan Amurka da ƙawayenta suka ci gaba da aikata mugan laifuka a Gaza. Sai dai ma'aikatar labaran ba ta yi wani ƙarin bayani ba. Iran tana goyon bayan Hamas a yakinta da Isra'ila da babbar ƙawarta Amurka da take marawa abin da ta kira miyakun aiki da Isra'ila ke yi a Gaza baya, inda suka kwashe makonni suna ruwan bama-bamai da ya kashe dubban mutane, kana suka tilasta wa wasu da dama barin gidajensu. Su jira, za su ga rufe tekun Mediterranean ta mashigin Gibraltar da wasu hanyoyin shiga tekun. Kafar labarai ta Tasnim tana ambato kalaman Brigadier Janar Muhammad Reza Naqdi, kwamandan tattara rundunar. A cikin 'yan watanni da suka gabata, ƙungiyar Huti mai samun goyon bayan Iran ta kai hari a kan wasu jiragen ruwan kasuwanci da suka shiga tekun Bahar Maliya a matsayin martani ga ayyukan Isra'ila a Gaza, lamarin da ya sanadin da kamfanonin jiragen ruwa suka sauya hanyoyinsu a kan teku. Fadar White House ta faɗa a jiya Juma'a cewa Iran tana da hannu a cikin shirin kai harin kan jiragen ruwan kasuwancin a tekun Bahar Maliya. A cikin jawabinsa na wuni, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya jinjina wa matukan jiragen saman yaƙin ƙasar da suka harbo jiragen yaƙin Rasha guda uku a jiya Juma'a a yankin Kherson na Ukraine.
Zelensky ya bayyana jin daɗinsa ga sojojin, inda ya ƙara da cewa ya kamata matukan jiragen saman Rasha su san martaninmu ga duk mai kisa na Rasha. Babu wani a cikinsu da ba zai fuskanci hukunci ba. Sai dai ba iya gano halin da matukan jiragen Rashan da sauran ma'aikatan jirgin ke ciki ba nan da nan. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a jiya Juma'a a bayaninta na sirri akan Ukraine cewa sojojin Ukraine da na Rasha dukkansu suna fuskantar wata adawa ta daban a ƙasa. Tana mai kwatanta lamarin da wanda ya kai matsayin wasan ɓeraye a fagen daga.
Baba zai dawo ya karanto mana sauran labaran, amma kafin nan bari mu garzaya Najeriya, inda Majalisar Wakilan ƙasar ke neman a amince da kuɗin ƙasar Sin, wato yuan, ya zama ɗaya daga cikin kuɗaɗen ƙasar waje da ake ajiyar su a hukumance. Sai dai masana tattalin arziki sun bayyana ra'ayoyi mabambanta kan alfanunsa ga ƙasar, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto na musamman da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta haɗa mana.
Ɗan majalisa mai wakiltar Bogoro da Tafawa Balewa ta jihar Bauchi, Jafaru Gambo Leko, shi ne ya kawo wannan ƙuduri a zauren majalisar wakilai, kuma aka amince da ƙudurin saboda Jafaru ya ja hankalin majalisar kan yadda tattalin arzikin Najeriya ya fuskanci sauye-sauye masu yawa a game da darajar naira, wanda hakan ya haifar da taɓarɓarewar tattalin arziki da rashin tabbas. Shi yasa majalisar ta umarci kwamitocinta masu kula da bankuna da harkokin kuɗaɗe da su tattauna da Babban Bankin Najeriya, wato CBN, don su lalubo hanyoyi da suka dace da manufofi da za su taimaka wajen ganin ƙasar nan ta fara amfani da kuɗin China, wato yuan, don gudanar da kasuwanci. Jafar ya yi ƙarin bayani.
'Yan kasuwanmu duka daga arewaci, daga kudanci, daga ta ko ta ina sun fi kawo kaya a China. Ko a gidanka in ka duba da aka samu, ko a nan ofis ina akwai ababuwa sun fi 10 wanda daga China aka yi. Saboda haka wannan kudiri mun kawo ne don kowa dala yake nema. So idan aka zo aka fara amfani da wannan kuɗi na China, in Allah ya da neman dala da ya ragu. Saboda haka ƙarfin naira da ya dawo. Abin da ya sa na kawo wannan kudiri kenan, saboda duk abin da ya shafi dala ya shafi kowane sector na Najeriya, ya shafi duka talakawan Najeriya. Ko buhu ka yi noma, ka je sayan buhu da ka zuba kayan da ka noma, da a ce maka dala ya kara kuɗi. Saboda haka kuɗin buhun da zaka zuba abin da ka girbe a gona shi ma ya karu. Shi yasa na yi nazari na ce ya kamata in kawo wannan kudiri. Ba lokacin da ya fi wannan lokaci na cewa a kawo wannan kudiri.
Masanin tattalin arziki Yusha'u Aliyu ya yi nazari kan wannan batun.
Wannan tsari da 'yan majalisa suke maganan shi tsari ne da ya daɗe a cikin tattalin arzikin duniya saboda bunƙasan tattalin arzikin ƙasar China na ƙoƙarin ta mai da kuɗinta ya zama abin da ake cimma turanci international reserve currency. A duniya gaba ɗaya international reserve currency dala ce ke kan gaba, kuma tana tafiyar da kusan kashi 58.47 na kuɗaɗen da aka ijewa domin harkan kasuwanci ko kuma aje kuɗi na duniya. Kuma tsohon gwamnan babban banki na Najeriya ya taɓa yin kira da cewa dole ne Najeriya ta fara ije kuɗaɗen harkokin kuɗaɗen wajenta a cikin kuɗin yuan. Kuma wannan tsari da ake ta ƙoƙari a yi bai wuce tasirin ƙasar China ba, saboda wasu abubuwa da suka taso sababbi, musamman ita Najeriya da take ƙoƙarin ta haɗe da wannan ƙungiya wanda ake ce ma BRICS, wato ƙasashen da ya shafi Brazil da Russia da India da China da South Africa. Najeriya ta nuna lalle tana so ta shiga cikin wannan yarjejeniya, kuma shiga cikin wannan yarjejeniya zai ba Najeriya daman ta ci gaba da kasuwanci da ƙasar China ne, saboda dama da yawa daga cikin kasuwancin da ake a Najeriya da ya hada da refinery da ƙananan masana'antu da wasu abubuwan da suka shafi samar da ruwa da kuma harkokin ilimi ana yin su ne da ƙasar China. Amma abin da muke ƙoƙarin kira shine dole ne sai ɗabi'un 'yan Najeriya ya canza, ya koma ba za a iya amfana da irin waɗannan kuɗaɗe a ije su a gidaje ba ko kuma a ije su ba dalilin kasuwanci ba.
Shi ma ɗan majalisar wakilai daga jihar Jigawa, Sa'ad Wada Taura, ya tsokaci akan wannan ƙudurin.
Duk lokacin da kika ji masana ko masu ruwa da tsaki a lamura sun zo da hasashe ko hange, ba ka rasa nasaba da cewar dalili ko zamani ko yanayi ne ke ba da irin wannan damar. Dalar Amurka Allah ya kawo lokaci da ta mamaye duniya, kuma shi lamari a ɗan ƙaramin takadiri na sani na harkar tattalin arziki da aikin banki da nai, duk lokacin da kaga ƙasa ta samu kanta a irin yanayin da Amerika ta samu, to dole sai ta zama tana da ƙarfin tattalin arziki na siyasa da duk makamancin haka. Dole ne mutum ya gamsu da cewar Amerika tana wannan mataki. To in kuma muka koma da yadda yanayi yake gudana a yau da kuma zamanin da Allah ya kawo mu, ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ƙasa take irin wannan shahara shine idan ta fi kowa ƙarfin tattalin arziki, musamman wajen sarrafawa da kuma abin da Bature ke cewa production capacity, wato ƙarfin sarrafa al'amura waɗanda suke shiga kasuwannin duniya. Idan muka kalli wannan hange, dole ne ka sa ƙasar China cewar a yau a duniya tana ɗaya daga cikin na ɗaya da na biyu da na uku, ya danganta da ƙa'idojin da aka kalla, domin duk ƙasashen duniya banda suna su ƙarfin tattalin arzikin da kowa ya yarda suna da shi, to duk kuma ƙasashen duniya sun karkata sun koma ƙasar China, domin kowa ya tashi yin sarrafa al'amuransa ya fi so ya je ƙasar China domin can ya fi sauƙi. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da dole ya ba ƙasar China irin wannan shahara a mataki da matsayi na duniya. Wannan dalilin ne yasa ba iya Najeriya ba, ƙasashe da yawa suna da irin waɗannan tunanin.
Amma ga wani ɗan canji a nan Abuja, Umar Garkuwa yana nuna goyon bayan matakin majalisar.
Wannan abu ne wanda za a ce tsakani da Allah lokaci ko kuma 'yar manuniya ta gwada kanta. Yau ko zan ce yau kashi 80 ko 90 da wani abu duk gaba ɗaya an koma ana sayan kaya ne daga China. An wayi gari idan aka tashi yau za ka tura kuɗi China, sai an je an biya da dala a sake converting nashi, ko ka biya da euro a sake converting nashi. So wannan wani sirri ne wanda su wannan ƙasashen Europe da America sun gano dukkan wani mu'amalan kasuwancin da ake tsakanin Afirka ko da Najeriya akan cewa ga ainihin tulin kuɗaɗen da suke wuce su a wurinsu. Kuma ki gane cewa dukkan wani transaction da za a yi, idan har aka wayi gari aka ce an mai da shi tsakanin dola da naira, dola to yen, akwai wani percentage da bankunan su suke cirewa. Kin ga a kulliyomin su tunanin su kawai biyan bukatan kansu ne, ba abin da zai zamanto wa mutane maslaha ba. Ina tabbatar miki da cewa idan aka wayi gari yau aka ce gwamnatin Najeriya ta yadda a ɗauko wannan yen a mai da shi direct, zaka biya daga account na China, daga Central Bank na Najeriya za a credit na mutumin China, wallahi za a samu sauƙi a Najeriya, kuma za a gano cewa ba ma ƙarƙashin mulkin mallaka na hannun Turawa ya fara fita daga cikin al'umuranmu, wanda mun fara cin gashin kanmu. Mu yau mun kai matsayin da duk wata ƙasa a duniya mun kai ta zo ta same mu ta yi harka da mu. Allah ya sa wannan abu ya tabbata. Ina ɗaya daga cikin da suke farin ciki da wannan al'amari, insha Allah.
Abin jira a gani shine irin matakan da Amurka za ta ɗauka a ƙoƙarin ganin ba a rage wa dalar Amurka ƙarfi ba. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Madina Dauda. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ga Baba da karashen labaran duniya.
A jiya Amurka ta sake buɗe hanyoyin jiragen ƙasa guda biyu tsakanin Texas da ƙasar Mexico bayan rufe su kwanaki 2 a matsayin martani ga kuraren bakin haure. Ma'aikatar tsaron iyakokin Amurka ta ce an fara aikin ne a jiya Juma'a da rana, inda jiragen ƙasa na ƙasa da ƙasa suka fara bin gadar Eagle Pass da El Paso a jihar Texas. Rufe hanyoyin ya haifar da fargaba ga jigilar jiragen ƙasa da sashen noma da ma wasu 'yan majalisa akan tasirin haka ga tattalin arziki. Fadar White House ta ce Amurka za ta gudanar da aikin ƙetarawan jiragen na sa'o'i 24 a kowane wuni har 'yan kwanaki nan gaba. Muna godiya ga haɗin kai da Mexico ta bayar wurin rage matsin lambar masu ƙaura a waɗannan sassa da kuma yaƙi da masu fasa ƙwauri da suke sanya bakin haure cikin haɗari, in ji mai magana da yawun fadar White House. A jiya Juma'a ne ƙasar Congo ta fitar da wasu sakamako na farko na babban zaɓen ƙasar bayan tsawaita ranar zaɓe da ba a shirya ba, lamarin da ya sa wasu 'yan takarar jam'iyyun adawa suka yi ƙorafi tare da yin kira da a sake zaɓen. Sakamakon wucin gadi na dubun dubatan 'yan ƙasar Congo mazauna ƙasashen waje ya nuna cewa shugaba Felix Tshisekedi yana kan gaba da abokan karawansa. Hukumar zaɓen ƙasar ta CENI ta ce za a fara fitar da sakamakon zaɓen da aka kada a ƙasar Congo ta masu rajista kimanin miliyan 44 daga yau Asabar. A wani taron manema labarai a Kinshasa, babban birnin ƙasar, Shugaban hukumar zaɓe ta CENI, Denis Kadima, ya sake yin watsi da sukar da 'yan adawa da masu sa ido masu zaman kansu ke yi na cewa tsawaita ƙuri'ar ta kasance cikin rudani da rashin gaskiya.